بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين؟ بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
كلا إن الإنسان
كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وإن شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba 19 ga watan Ramadan, hijira ta 1443, daidai da 20 ga watan huɗu shekara ta 2022.
Har yanzu dai muna cikin tafsirin Suratul Rum, kuma za mu ci gaba daga aya ta 22 insha Allah. A karatunmu na yau akwai bayani game da hakkin makusanci. Hakkin makusanci. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa min ayatihi.
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين.
Wa min ayatihi khalqu samawati wal ardi. Yana daga cikin ayoyin Allah akwai halittar samai da ƙasa. Halittar sama da ƙasa tana nuna maka cewa akwai Allah. Wato akwai abubuwan da idan mutum ya dube su ya tabbatar babu shakka akwai Allah. Waɗannan su ne ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Wato su ne Allah yake ƙirga mana, ko da ba ka ganinsa, to ga alamar da take nuna maka cewa akwai shi. Daga cikin ayoyin da suke nuna cewa akwai Allah akwai halittar sammai da ƙasa. Ka dai duba halittar sama da ƙasa, babu shakka ka sani ba yadda za a yi sama ta yi kanta, ba yadda za a yi ƙasa ta yi kanta, don haka akwai wanda ya yi su. Waqtilafu alsinatikum wa alwanikum, da saɓawan harsunanku da launukanku, bambancin harshe shi ma yana tabbatar maka akwai Allah, bambancin harshe da kuma launi. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wannan ne saboda sauwaƙe mana yadda za mu gane juna, kamar yadda ya faɗa a wata ayar. Wannan ya zo ta bayanin al-Imam al-Qurtubi a tafsirin ayar, ya ce fihi ikhtilaful lugati, bambancin harsuna na yare, min al-arabiyya wal ajamiyya wal turkiyya wal rumiyya, yarukan duniya daban-daban, wa ikhtilaful alwani fi suwari. Sannan in ka dubi mutane launukan nasu ma daban-daban ne, launukan su daban-daban ne. Mutum zai gane wannan idan ya tafi aikin hajji ko ya tafi umra, amma a yanzu ba za ka iya ganewa ba. Amma idan ka tafi taro wanda ke haɗa mutane daga sassan duniya, nan ne za ka gane cewa ashe launuka ba ɗaya ba ne. Wani za ka ga ya fi kama da jar fata, wani launinsa za ka ga ya fi kama da fari, wani ya fi kama da ruwan ƙasa, wani za ka ga baƙi ƙirin ne. Hatta a baƙaƙen ma baƙin ba iri ɗaya ba ne. Za ka ga wani baƙin yana da duhu, wani yana da sauƙi. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala bai yi saboda ya fifita wani jinsi akan wani jinsi ba, ya yi ne saboda ya sauwaƙe mana yadda za mu gane juna. Don haka yasa ya raba ƙasa daban-daban, a ce wannan ƙasar ga sunanta, wancan ƙasar ga sunanta. Sannan a ƙasar ya ware yaruka daban-daban, hakanan launi ya bayar daban-daban, tsawo daban, kamannin mutum ma daban. Shine al-Imam al-Qurtubi ya ce fala takadu tara ahadan illa wa anta tufarriqu bainahu wa bainal akhari. Ba yadda za a yi a duniyan nan ka ga mutane biyu ka ce iri ɗaya ne, ba zai yiwu ba. Sai ka ga ta inda suka bambanta, ko da tagwaye ne, akwai inda suka bambanta. Wannan hikima ce ta Allah. Walaysa hadhihi al-ashya min fi'lin nutfa. Misali, sai mu yi tambaya, ta ya aka yi aka samu bambancin launi, aka samu kuma bambancin harshe? Ta ya aka yi aka samu? Za ka ce babanka ne ya samar maka? Ce ba zai yiwu ba, babanka shi ma haka ya samu. Idan ka ce babanka ne ya samar maka, shi ya koya maka yare, to shi baban naka wa ya koya mishi? So a haka dai zaka gane ashe dai abin al'amarin Allah ne. Allah shi ya tsara. Allah Maɗaukaki shi ne wanda ya tsara haka. Fala budda min fa'ilin, fa'ulima anna fa'ila huwa Allah ta'ala. Ba yadda za a yi a ce abubuwa suna aukuwa ba tare da an samu mai gudanar da su ba. Wa ke gudanar da su? Allah. Yanzu a masallacin nan duk inda ka ɗaga kai kaga wani, ka san launinsa daban ne, kamanninsa daban ne, siffarsa daban ce. Don haka ba kuma a masallacin nan ba ne, duk duniya shi kaɗai ne.
Sannan ka dubi yawan mutanen duniya, haka zaka ga kowa da irin bambancin halittan da Allah ya mai. Wallahi in mutum yana da hankali, wannan ya isa ya zama jagora gare shi da zai ji tsoron Allah. Duk mai hankali, wannan abu ne wanda ke sa mutum ya yi tunani game da Allah. Fahaza min adalli dalilin alal mudabbiril bari. In kana neman mafi ƙarfin hujja mai nuna cewar akwai Allah, to wannan misali ne. Shi yasa sai Allah maɗaukaki ya ce inna fi zalika laayatin lil alimina. A wannan akwai abin lura, amma ga masana, sai masana, sai mutumin da ke da ilimi zai zauna yi tunani. Yanzu ka dubi yarukan duniya ɗin nan, yare daban-daban suna da ɗimbin yawa. Waɗannan yaruka daban-daban za ka ɗauka kamar mutane suka tsara su, ba mutane ba ne. Kowa haka ya tashi ya ga yaren, tsarin Allah ne. Ba yanda za a yi jama'a su haɗa kai su ce bari mu tsara wani yare, ba za su iya ba. Wannan aikin Allah ne. Saboda haka yasa Allah ya tsara yaruka, ya tsara ƙasashe, ya bambanta harsuna da launuka. Saboda me? Saboda jama'a su iya bambanta. Ba ikon mutum ne, ikon Allah ne. Al-Imamu Shafi'i yana cewa idan ka lura da Alkur'ani, sau da yawa Allah kan kawo misali duk ƙere-ƙeren da aka yi na zamani, jirgin sama ne, mota ce, jirgin ruwa na ƙasa, duk abin da ka san ɗan adam ya ƙera tunani. Al'imamu Shafi'i ya ce tunani shine matakin farko na samun tsira a rayuwarka ta duniya zuwa lahira. Shi ya bambanta rayuwar ɗan adam da kuma dabba. Saboda haka matakin farko shine tunani, kuma shine mabuɗi, shi yake buɗe maka dukkan alkhairi. Li'annahu alladhi yanqulu min al-makarihi ila al-mahabbi. In ka dawo tsakaninka da Allah, tunani shi yake raba ka da fushin Allah ya kai ka har ma ka dace da samun son Allah. Wa yahdi ila istithmari al-ulumi wa nata'ij al-ma'arif wal fawaidi, wanda tunani shi ke sa har ma mutum ya iya samun fa'idoji a rayuwarsa ta wajen ilimi da sauransu, wanda don in ba da tunanin ba waɗannan fa'idoji ba za su samu ba. To don haka Allah Tabaraka wa ta'ala da yawa yakan ba da misali a cikin Alkur'ani ne don mu yi tunani, babu shakka. Kuma duk wanda zai amfani da wannan tunani to zai gane misalai da Allah Tabaraka wa ta'ala yake. Bai gama misalin ba, me ya kawo a gaba?
ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Wa min ayatihi, yana daga alamomin akwai Allah, alamomi masu tabbatar da cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana nan, manamukum bil laili wan nahari, bacci da kuke yi a cikin dare da yini. Kar ka samu kai bacci, baccin nan da kake yi shi kansa wata aya ce cikin ayoyin Allah, aya ce mai girma. Wabtiga'ukum min fadlihi, da har kuke tashi da safe ku tafi neman arziki, wannan ya tafi ofis, wancan ya tafi gona, wani ya tafi ma'aikatarsa. Wannan duka falalar Allah ne, falala ce ta Allah. Yanzu a nan da yawa mukan ɗauka ai mu muka zaba, ba haka ba ne. Kamar da Limamu Malik ya faɗa ne, turan gini turan zane, ba zaɓinka ba ne. Saboda haka yasa za ka ga kana da yara, duk inda ka kai ga son ilimi da kuma fannin rayuwarka, za ka samu ɗanka ba ya son wannan hanya. Abin da ka zaɓan ba shi ya zaɓa ba, ba wannan ya zaɓa ba, saboda Allah ya rarraba hanyar samun abincinmu. Inda ya bar mu mu zaɓa da kanmu, ƙasar ba za ta zaunu ba. Sai Allah ya rarraba. Shi yasa Allah ya ce ibtiga'ukum min fadlihi, neman falalan da kuke yi wallahi ba dabaraka bace. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yasma'un. Kaga kuma a nan sai Allah ya ce a cikin wannan bayani akwai ababen lura, amma ga masu ji. Me ake nufi? Me ake nufi? Akwai misalin da ba za ka taɓa ganewa ba sai ka saurari malami.
Ba za ka taɓa gane wannan misali da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayar ba sai ka saurari malami. Wannan ya zo cikin bayanin al-Imam Razi a tafsirinsa. Ya ce fa'alam anna min al-ashiya'i ma yu'lamu min ghairi tafakkurin. Akwai abin da alƙur'ani in ya faɗa ko baka yi tunani ba ka gane. Wa minha ma yakfi fihi majarradul fikra. Akwai bayanin da ke zuwa cikin alƙur'ani wanda tunani kadai ya isa ka gane. Wa minha ma la yakhruju bil fikri. Akwai misalin da tunaninka ba zai fitar da amsar ba. Bal yahtaju ila mawqifin yuqafu alaihi wa murshidin yurshidu alaihi. Ba yadda za a yi ka gane sai ka haɗu da malami. Akwai misalin da yake cikin Alkur'ani dole sai ka saurari wani za ka iya ganewa. Fa yufhimuhu idza sami'ahu min zalika al-murshidi. Ba za ka gane wannan misalin ba sai idan malamin yayi bayani sai ka gane. Wa minha ma yahtaju ila ba'd an-nas fi tamahhumihi ila amsilatin hissiyya kal ashkal al-handasi kimiyya. Ilimin kimiyya ba yadda za a yi mutum ya gane sai an zauna an karantar da shi. Kamar formula ne, a haɗa kaza da kaza, wanda bai karanta ba, bai san formulan ba, in ya gani sai ya ɗauka shirme ne. Amma wanda ya karanta da ya ga formular ya san abin da ake nufi. To don haka ilimi matakai ne da shi, cewa sana'ar da kake yin nan ba zaɓinka ba ne. Kasan akwai abin da bature ke ɗauka wai kariya, mutum yakan zaɓa wa kansa kariya, a ce ai ga sana'ar da na zaɓa, saboda haka kai a ganinka kai ka zaɓi wannan. To abin da shi kuma Allah yake cewa ba zaɓinka ba ne, ba zaɓinka ba ne, shi ya tsara. Saboda haka in kaga kana dako, Allah ne ya tsara kai dako. Idan kaga kai likita ne, Allah ne ya tsara za ka zama likita. Idan ka ganka makanike, Allah ne ya tsara za ka zama makanike. Amma mutane da yawa in ka faɗi wannan wallahi ba za su yadda ba. Shi yasa sai Allah ya ce inna fi zalika la'ayatin liqaumin yasma'un. Wannan misali na Allah ba kowa zai gane ba sai mai sauraron malamai. Allah ka samu ne. Wato wannan ya nuna maka hatta sana'ar da muke ba zaɓinmu ba ne, rahamar Allah ne, falalar Allah ne, kuma ba a nan kaɗai ya faɗa ba. Idan aka ce wabtiga'ukum min fadlihi, nema da kuke game da falalarsa, kaga shi ya riga ya gama ya tsara komi, shi yasa aka ce falala. To zaka gani a suratul Nahli aya ta 14, wa huwa alladhi sakhkhara al-bahra lita'kulu minhu lahman tariya wa tastakhriju minhu hilyatan talbasunaha wa tara al-fulka mawakhira fihi. Zaka ga manyan jiragen ruwa a cikin teku suna tafiya, sai ce walitabtagu min fadlihi, duk inda za ku je dai falalan Allah kuke nema, wala allakum tashkuruna, dan ku yi godiya gare shi. Kaga ya gwada hatta rarraba dukiya da ake sassan duniya ta jiragen ruwa, wannan ikon Allah ne. In ka dawo ga suratul Juma'a, fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi, sai ya ce wabtagu min fadlillah, nan ma ku je ku nemi falalar Allah. Wato tsarin Allah ne tabaraka wa ta'ala. Idan kaga ka samu, shi ya tsara za ka samu. Idan ka nema baka samu ba, wannan hukuncin Allah ne. Allah ka ƙara mana imani da gaskanta maganganunka. Sai ya ce gaba.
ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Wa min ayatihi, yana daga alamomin Allah, yurikumul barka, yana nuna muku walƙiya. Idan hadari ya haɗu, idan hadari ya haɗu zaka ga ana walƙiya, khawfan wa tama'a, wasu na tsoro, wasu na tsammani a samu rahamar Allah. Domin wannan hadarin da ya haɗu, wani ɗan adam tsoro yake, yana tsoron kada a dalilin wannan ruwa tsawa ta sauko mishi.
Wani kuma yana ta kwaɗayin Allah ya saukar da wannan ruwa saboda ya binne shuka, babu ruwa. Wa yunazzilu minas sama'i ma'an, yana saukar da ruwa daga sama. Fa yuhyi bihi al-ardha ba'da mautiha, sai Allah ya raya ƙasa bayan ta mutu. To wannan misalin da Allah ya bayar, wannan ayar, ita wannan aya, sai Allah ya ce inna fi zalika laayatin liqaumin ya'qilun. Wannan misali da aka yi akwai ababen lura amma ga masu hankali. So kaga kenan baka buƙatar ma sai ka je gaban malami, in dai kana da hankali. Haɗuwar ruwan sama, haɗuwan hadari da saukar ruwan sama ya ishe ka ka san akwai Allah. Mai hankali wannan ya ishe shi. Kaga sai aka ce liqaumin ya'qilun. Kowace aya Allah ya kawo sai ya yi bayanin masu amfana da irin wannan misali, saboda shi Allah yana da misalai da yawa. Allah ka samu gane misalanka. Wa min ayatihi.
ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون.
Wa min ayatihi an taquma as-sama'u wal ardu bi amrihi. Yace daga cikin ayoyinsa kasancewar sama da ƙasa suna tsayuwa ne da umarninsa. Babu shakka wannan babban abin tsoro ne. Wannan shi yake ɗauka ma misali na ƙayyumiyyar Allah, ƙayyumiyya ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan aka ce alhayyu alƙayyum, babu abin da ke gwada maka alhayyu alƙayyum yake fassara maka wannan kamar riƙe duniya gaba ɗayanta. Su kansu masana kimiyya sun tabbata wannan babban abin tsoro ne, saboda in banda Allah ya riƙe sama, shi yake riƙe sama, shi yasa bata rikice ba. Kuma masana suna kiran wannan ƙarfin da ya riƙe sama da cewa gravitational force. Suna kiran shi wani ƙarfi ne wanda ke samuwa a tsakanin jinsin halitta da wata halitta, da yake shaidan ba zai rabu da ɗan adam ba sai ya ɓad da shi. Ka duba dai wata yanda yake makale, wata bai taɓa faɗowa ba, kuma ba ka ganin igiyar da aka rataye watan da shi. To kuma watan nan bai taɓa saba ƙa'ida ba, ba kuma shi ba har da rana ita kanta, tafiyar da rana take da inda Allah ya aje ta, kuma ba ita kaɗai ba, duk inda tauraro yake a tsari yake, Allah ya riƙe shi da wani ƙarfi na musamman. Wannan ƙarfin in ban da Allah babu mai iya samar da shi. To wannan ma Allah Maɗaukaki ya ba da misali da shi. An taquma sama'u wal ardu bi amrihi, sama da ƙasa suna tsayuwa ne da umarnin Allah. Malamai suka ce wannan shine misalin siffar Allah ta alhayyul qayyum. Idan aka ce ma Allah alhayyu shine rayayye, idan aka ce alqayyum mai tsayuwa da kansa kuma shi yake tsaye da kowa. In Allah bai tsayar da abu ba, ba zai tsaya ba. Wannan yana daga cikin bayanai wanda Ibn Taymiyyah ya yi a littafin Aljawab Sahih liman baddala din al-masih, yana mujallar na 3 shafi na 207. Yace inda zaka ɗauki wannan misali da Allah ya kawo ka haɗa da Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, sai ka ga kamar Allah yana fassara alhayyul qayyum da wannan ne. Fa nafyu akhdhi sinati wan nawmi yana cikin bayanin siffarsa, sai ya ce la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun. Gyangyaɗi baya kama Allah, bacci baya ɗaukan shi. Domin inda Allah zai yi gyangyaɗi, sama za ta rushe, saboda shi ya riƙe ta. Wannan yana gwada maka kamalu hayatihi wa qayyumiyyatihi, kamalar rayuwar Allah da kuma wato qayyumiyya ta Allah subhanahu wa ta'ala. Domin idan aka ce alqayyum, alqa'imul muqimu lima siwahu, shine alqayyum. Alqayyum shine Allah mai tsayuwa da kansa, kuma duk abin da ya tsaya to Allah ne ya tsaye da shi. Na in Allah bai tsaye da shi ba zai tsaya ba.
Falau ju'ilat lahu sinatun aw nawmun la naqasat hayatuhu wa qayyumiyatuhu. Da dai a ce Allah yana gyangyaɗi ko yana barci, to kaga kenan alhayyul qayyum an samu na ƙasa gare shi. Falam yakun qa'iman wala qayyuman, don haka ba za a kira Allah alhayyul qayyum ba. Babu abin da ke nuna maka wannan misali kamar wannan aya da muka karanta. Wa min ayatihi an taquma as-sama'u wal ardu bi amrihi. Alamar akwai Allah shine sama da ƙasa sun tsaya ne ta dalilin umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato akwai wani hadisi wanda Abu Hurairah ya rawaito daga manzon Allah. Wannan misali ne wanda Allah ya yi ma Banu Isra'il. Manzon Allah ya ba da labari game da Annabi Musa alaihi salam, ya haƙi an Musa alal mimbari. Annabi Muhammad ya ba da labarin Annabi Musa yana kan mimbari. Manzon Allah ya ce wa fi nafsi. Annabi Musa yake ce ma Allah Tabaraka wa ta'ala, hal yanamu Allahu azza wa jalla? Wato tunani ne ma ya shiga zuciyarsa, ba wai tambaya yayi ma Allah ba. Kasan mutum yakan yi tunani. Tunani ya shiga zuciyar Annabi Musa, shin Allah yana bacci? To da yake tunani yayi, nan take Allah ya san zuciyar bawa. Sai Allah ya riga ya san zuciyar bawa, don haka nan take sai ya aiko mala'ika zuwa ga Annabi Musa alaihi salam. Fa'araqahu salasan, fa'arraqahu salasan, summa a'atahu qarurataini. Wannan ya bar Annabi Musa ya bacci, ya hana shi bacci, sai gyangyaɗi ya kama shi ya farkar da shi, sai da aka yi sau uku. Kaga bacci yayi nauyi. Kamar misali kai ne ka saba kwanciya ƙarfe 7, to idan har bakwan nan yayi baka kwanta ba, za ka fara yana daɗa yawa. Sai da mala'ikan ya ga cewa Annabi Musa yana buƙatar gyangyaɗi sosai, su ma tafu ƙaru da taini, sai kawo kwalabe guda biyu, sai ce Musa, ga wannan kwalba ka riƙe da hannun dama, wancan kuma a riƙe da hannun hagu, ka zauna ka riƙe su kar su faɗi. Fi kulli yadin ƙarura. Wa amarahu an yahtafiza bihima. Musa, ka kiyaye fa, sako ne daga Allah. Tunani ne fa shiga zuciyar Annabi Musa, sai Allah ya ce to bari sai na gwada maka. Ba kana maganan Allah yana bacci ba, to bari a gwada maka aikin mai bacci. Shine aka turo mala'ika da kwalabe, sai da gyangyaɗin ya mar yawa sannan aka kawo kwalaben aka bashi. Faja'ala yanamu. Annabi Musa ina da yake baccin ya daɗe, gyangyaɗin ya fisge shi, sai kwalbar ta yiwu za ta faɗi, ya koma ya runguma. Faja'ala yanamu wa takadu yadahu taltaqiyani. Ana haka har je kwalaben suka nemi haɗewa ma su fashe. Su mai staiqidu ya farka, fa ya habisu ihdahuma alal ukhra, ya kama wannan yayi ƙoƙarin riƙe wancan. Mala'ikan yana ta kallon shi, yana faɗa da kansa shi kansa. Hatta nama naumatan, ai duk ƙoƙarin Annabi Musa sai ya cimma tura. Ƙarshen ta dai gyangyaɗi sai ya ɗauke shi, wai ba abin bacci ba abin sa bashi ko. Hatta nama naumatan fastafaqat yadahu fankasaratil qaruratani. Saboda haka Annabi Musa bacci na ɗaukansa, waɗannan kwalabe guda biyu sai suka haɗe, hannuwansa biyu suka haɗe, kwalaben suka fashe. Don haka Annabi Musa ba zai iya riƙe su ba saboda gyangyaɗi. Ashe gyangyaɗi yana da illa ko da baka yi bacci ba. Fadaraba Allahu lahu masalahu, shine Ibnu Taymiyya ya ce to wannan misali ne wanda Allah ya ba ma Annabi Musa. Anna Allah azza wa jalla law kana yanamu, da dai Allah zai yi bacci, lam tamsiki sama'u wal ard, da sama da ƙasa ba za su ruku ba, da sun tarwatse. Hadisin yana al-Musnad Imam Abi Ya'la, amma isnadin sa yana da rauni. Ibn Kasir ya yi magana a kansa a tarihin al-Bidayah wa Nihaya, mujallar na farko shafi na 160. Amma labarin malamai da yawa suna misalin sa, sukan yi misali da shi wanda ke nuna ƙayyumiyya ta Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan yana fassara wasu ayoyi guda uku ne a cikin Alkur'ani waɗanda suka yi kama da juna.
Wannan ayar ta 25, wa min ayatihi an taquma as-sama'u wal ardu bi amrihi. Wannan na farko kenan. Sannan akwai a suratul hajji aya ta 65, alam tara anna Allaha sakhkhara lakum ma fil ardi wal fulka tajri fil bahri bi amrihi wa yumsiku as-samaa'a an taqa'a 'ala al-ardi illa bi iznihi. Wannan ita ce aya ta biyu. Kaga a nan ya ce wa min ayati an taquma as-sama'u wal ardu bi amrihi, sama da ƙasa suna tsayuwa ne ta umarnin Allah. A suratul hajj fa ya ce wa yumsiku as-sama'a, Allah shi ya riƙe sama, an taqa'a 'alal ardi, shi yasa bata faɗi akan ƙasa ba, bi iznihi da wato illa bi iznihi, sai da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai na uku, suratu Fatir aya ta 41, nan kuma Allah maɗaukaki ya ce inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula. Allah shi yake riƙe sammai da ƙasa. Kaga ba sama kaɗai guda ɗaya ba, dan a wannan ayar ya ce an taquma sama'u wal ardu. Amma a suratu Fatir fa inna Allah yumsiku samawati wal arda, Allah shi yake riƙe sammai da ƙasa, an tazula, shi yasa ba su gushe ba. Shine Allah ya ce wala in zalata, inda za su gushe ɗin kuwa, in amsakahuma min ahadin min ba'dihi, babu mai iya riƙe su in ba Allah ba, babu wanda zai riƙe su in ba Allah ba. Shine abin mamaki da kake ji turawa na cewa akwai wani dutse yana ya tunkari duniya, amma kuma za su shirya yadda za su kau da shi. Ta ina za ku iya? Ai idan Allah ya turo dutse duniyan nan, to ba mu da wani abu banda la haula wala quwwata illa billah. Shi yasa Allah kan ba da misali, am amintum man fis sama'i, ya aka yi ma kuka sakankance Allah ba zai iya saukan muku da ruwan duwatsu ba? Saboda Allah ya san in ya saukar ba mu iya komi. Shi yasa ya ce idan ma sama ta ƙi rukuwa, to ba mai iya riƙe ta in ba shi ba. Innahu kana haliman gafura. Allah ka ƙarfafa imani a zukatanmu. Shine a ƙarshen ayar Allah Maɗaukaki ya ce thumma idza da'akum da'watan min al-ardi, sannan idan Allah ya kira ku wata kira daga ƙasa, daga kaburbura kenan. Ranar da Allah zai kira mutane ranar tashin kiyama, idza antum takhrujuna, sai gashi nan kuna ta fitowa daga cikin kaburbura. Kira guda Allah zai yi, duk za mu fita. Mai aya ta gaba ta ce?
وله من في السماوات والأرض كل له قانتون.
Walahu man fis samawati wal ardi, duk waɗanda suke cikin sammai da ƙasa na Allah ne. Kenan mutane, mala'iku, mutane, aljanu su ne masu hankula. Mala'iku da mutane da aljanu su ne masu hankula. Shi yasa Allah ya kawo kalma ta man, don man lamiri ne da ke shafar mai hankali. Walahu man fis samawa shi kuma a matsayinsa na bawa yake ga Allah Tabaraka wa ta'ala, baya iya komai sai abin da Allah ya hukunta. Shi yasa ya ce kullun lahu qanitun, dukkan su komai yana biyayya ga Allah, muti'un muqirrun bi anna Allah rabbahu wa khaliquhu. Komai yake sararin samaniya ko doron ƙasa yana ikirari da cewar Allah shine mahaliccinsa kuma Allah shine abin bautansa. Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu.
وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa, Allah shi yake fara halitta, thumma yu'iduhu, sa'an nan yake sakewa. Wa huwa ahwanu alai. Wannan kalmar ta samu fassara kashi biyu. Allah shi yake fara halitta sannan yana sake halittan. Wa huwa ahwanu alai, kuma sakewan yafi mar sauƙi. Wannan fassara guda kenan, kuma ita ce fassara mafi inganci, kuma ita ce fassarar malaman tafsiri mafi yawa. Idan aka ce wa huwa ahwanu alai, ka ɗauke shi yadda ya zo a fassara. Sake halittar ta fi sauƙi ga Allah akan farawa. Wannan fassara guda ce.
Wannan fassarar zaka ga malamai da yawa suna kanta, ya zo cikin tafsirin al-Imam al-Baghawi, alama ya ka'u fi uqulikum, saboda Allah yana misali ne da tunanin dan adam. Tunanin dan adam, fa inna alladhi yaqa'u fi uqulin nas anna al-i'adata takunu ahwanu min al-insha'i. Da kirkirowa da sakewa wanne yafi sauƙi? Ga dan adam kirkirowa yafi wuya, kirkirowan yafi wahala. Amma idan aka kirkiro, sakewa ba abu ne mai wahala ba. Saboda haka zaka ga an daɗe ba a kirkiro wata na'ura ba, amma daga an kirkiro wannan na'uran, yin su da yawa abu ne mai sauƙi. Misali, idan za a ɗauki shekara shekaru ana zana mota, ana ƙoƙarin a haɗa ta, amma da an gama haɗa ta a shekara ɗaya sai a yi miliyan 1. Ƙirƙirowan shi ya fi wahala, sakewar ba wahala. Ƙirƙirowan ya fi wahala. To a tunaninmu kenan, shine sai Allah ya ba mu wannan tunani, ya ba mu wannan misali da tunanin namu. Shi Allah shi ya faro halitta, shi ya faro halitta, halittarka shi ya fara ta. To sai ya ce zai sake ta da kai. A nan duniya kai ka yarda cewar sakewa ya fi sauƙi, ka yarda sakewa ya fi sauƙi akan ƙirƙirowa. Ashe kenan kaga mutum ya ba wa kansa hujja, kai kanka ka samar ma kanka hujja. Allah Tabaraka wa ta'ala in ma halittar tana da wahala to yayi mai wuyan, ya riga yayi mai wuyan tun da ya iya yin ka a duniya, sake yin ka a lahira wannan shi ba abu ne mai wahala ba, wanda ka riga ka gani. Ai farawa ya fi sakewa wahala. Wato in ma da za a ce tsakanin duniya da lahira wacce ce tafi wahala, ai duniya ta fi wahala, saboda duniya ce farko, lahira ku sakewa ne. Shine sai Allah ya ce wa huwa ahwanu alai, ya fi sauƙi gare shi. Wannan fassara guda kenan. To akwai fassara kuma ta biyu, ita ce ta Abdullah bin Abbas wa akharuna, suna cewa i'adatul khalqi ba'da fana'ihim huwa hayyinun alaihi wa ma min shay'in alaihi bi aziz. Shi Allah ba abin da ya gagare shi, don haka ba wani abin da ke wahala ga Allah. Da farawa da sakewa duk ɗaya ne ga Allah, ba kamar mu ba ne. Mu mutane farawa ya fi sakewa wahala, amma shi Allah fa da farawa da sakewa duk ma'anarsu guda ne. Akwai malaman da suke ganin kar a ce ahwanu, sakewar ta fi sauƙi ga Allah. In ka ce ya fi sauƙi ga Allah, kamar kana nuna an taɓa samun abu mai wuya ga Allah, kamar kana nuna an taɓa samun abu mai wuya ga Allah. Wa ma shay'un alaihi bi azizin, shi ko Allah babu abin da ya gagare shi. Saboda haka in ka dubi tsarin larabci zaka ga af'al yakan zo da ma'anar alfa'ilu, af'al yakan zo da ma'anar alfa'ilu, a ce ahwanu ya zo da ma'anar alhayyinu. Saboda haka don an ce wa huwa ahwanu alai, yana ɗaukan ma'anar wa huwa hayyinun alaihi. Saboda haka kar a ɗauka ahwan a matsayin abin da ya fi sauƙi, saboda shi Allah duk komai yana da sauƙi gare shi. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa lahul masalul a'la, misali mafi ɗaukaka yana ga Allah fi samawati wal ardi, a cikin sammai da ƙasa, wa huwal azizul Hakim. Allah shine mabuwayi, Allah shine mai hikima, babu abin da ya gagari Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Usaimin ya ce hazihi dalalatun aqaliyya, wannan yana cikin dalilai waɗanda Allah yake kafa mana a matsayin mu mutane masu hankali mu gane cewar akwai shi Allah. Wato Allah ya tsara ta yadda ɗan adam zai gane babu shakka akwai shi. Bi anna man qadara alal ibtida'i fa huwa qadirun alal i'adati min babin aula. Duk wanda ya iya farawa to ai sakewa abu ne mai sauƙi gun shi. To don haka Allah in ya ba da misali, zaka samu misalin da Allah ya bayar mafi ɗaukaka ne. Misalin da Allah ya bayar mafi ɗaukaka ne. Ba a misalta Allah da misali mafi kaskanci sai mafi ɗaukaka. Sai ya ba mu wani misali da ake kira alƙiyasul aula, wanda ya zo cikin Dar'u Ta'arudul Aqli na Ibn Taymiyyah, mujallal na farko, shafin 37. Ga misalin da Allah ya bayar.
ضرب لكم مثلا من أنفسكم أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون.
Daraba lakum masalan min anfusikum, Allah ya buga muku wani misali da ku kanku. Hal lakum mimma malakat aymanukum min shuraka'a fi ma razaqnakum fa antum fihi sawa'un. Kai ne kake da bawa. Wato wannan misali ne da Allah ya bayar ga ɗan adam, musamman mutanen da a lokacin da ake riƙon bayi. Kai ne kana da bawa. Fasayyidu min al-khalqi yunazzihu subhanahu wa ta'ala an musharakati mamalikihi fi huquqihi. Idan aka ce kana da bawa, wannan bawar ba shi da iko akan dukiyarka, shi ma mallakanka ne. Idan aka ce bawanka mallakanka ne, to sai zamanto kana da dukiya, kana da bayi. Ai waɗannan bayin ba su da iko akan wannan dukiyar taka, bare har ka ringa tsoron waɗannan bayin naka za su iya gardama da kai su ƙwace ma dukiya. Ba zai yiwu ba. Ba yadda za a yi bawa ya zamanto yana da tarayya da mai gida akan dukiya, ba zai yiwu ba. Shine yake cewa hallakun fi ma malakat aymanukum min shuraka a fi ma razaqnakum. Arzikin da muka baku, dukiyar da kuke da shi, ya zamanto da ku da bayanku, fa antum fihi sawa'un, kuna tarayya, kun zamanto kuna mallakar wannan dukiyar daidai wa daida. Takhafunahum ka khifatikum anfusakum, ya zamanto kuna tsoron waɗannan bayi kamar inda kuke tsoron kawunanku. Ba zai yi wa a ce da kai da bawanka kuna tarayya wajen mallakar dukiya ba. To idan ko hakan ba zai yi ba, ya za a yi ka danganta shirka ga Allah Tabaraka wa ta'ala? Saboda duk abin da ka nuna a duniyan nan bawan Allah ne, ko menene mallakar Allah ce, sannan kuma bawan Allah ne. Kazalika nufassilu al-ayati liqaumin ya'qilun. Haka nan muke rarrabe ayoyi daki daki ga mutanen da suke da hankali, waɗanda suke hankalta. Yanzuruna ila dalail bi uqulihim, waɗanda suke duba dalilai da hankulansu su yi amfani da shi su gane akwai Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce fa bal ittaba allazina zalamu.
بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم فمن يهدي من ضل الله وما لهم من ناصرين.
Bal ittaba allazina zalamu ahwa'ahum, ya ce kai dai azzalumai wato sun bi son zukatansu ne kawai, bi gairi ilmin, ba tare da wani ilimi ba. Inda kaga mutum ya yi kafirci, ya kafirce ma Allah, to ya bi son zuciya ne. Amma inda zai amfani da hankalinsa da tunaninsa, babu shakka zai tabbatar da akwai Allah. Faman yahdi man adalla Allah, wa zai iya shiryar da wanda Allah ya hukunta bata a kansa? Wa ma lahum min nasirin, waɗannan ba su da wasu masu taimakon su. Idan Allah ya kaddara mutum batacce ne, to komai ƙarfin tunaninsa ba zai iya bin shiriya ba. Wato ya gwada maka shiriyar ma kyauta ce ta Allah. Allah kai mana kyautarta. Fa aqim wajhaka lid-din hanifa.
فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Fa aqim wajhaka lid-din hanifa. Saboda haka ka tsaye da fuskarka ga addinin musulunci, ka zan mai karkatowa a ko da yaushe kana komawa ga Allah. Rayuwarka ka riƙa dawowa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha. Wato halitta ce ta Allah wanda Allah ya halicci mutane a kanta. La tabdila li khalqillah, babu canji game da halittar Allah.
Zalika dinul Qayyim, shi musulunci addini ne madaidaici, addini ne tsayayye, walakin na aksarin nasi la ya'lamuna, sai dai mafi yawan mutane ba sa sani. Wannan ya zo da bayanai daban-daban daga manzon Allah. Wato abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cikin hadisi sai ya dace da abin da Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, da yake dama manzon Allah mai bayani ne game da saƙon Allah. Wato wannan ayar da Allah ya kawo, sai ya kawo ta a ƙarshen misalai da ya yi ta bayarwa. Allah ya ba da misali kaza, ya ba da misali kaza, saboda ya kama hankalinka ka yarda akwai Allah. To a ƙarshen magana sai Allah ya ce ai halittan ɗan adam ma kanta Allah ya yi ta ne ta yanda ɗan adam dole sai ya san akwai Allah. Halittan ɗan adam ma da aka yi ta, Allah ya ɗora ta ne a wani tsari wanda ba yanda za a yi ɗan adam ya musanta cewa akwai Allah, ba zai yiwu ba. So kaga Allah ya riga ya shirya ɗan adam ta inda zai gane cewar akwai shi tun farkon halitta. Sannan da ka zo duniya Allah ya baka abubuwa da yawa, ya baka kunnuwa, ya baka idanu, ya baka ƙwaƙwalwa, ya baka hankali, wanda da waɗannan zaka gane akwai Allah. To halittan kanta Allah ya ɗora ta ne akan alfitra. Wannan ya samu hadisan manzon Allah. Daga ciki akwai hadisin da Annabi ke cewa kullu mauludin yuladu alal fitra. Kaga yake fassara wannan aya. Manzon Allah ya ce duk wani jinjiri ana haihuwansa ne akan tafarkin musulunci. Kamar Ibnu Abdul Barri daga cikin masana hadisi ya ce hadha huwa al-ma'ruf inda ammati salaf min ahli al-ilmi bit ta'wil. Ya ce duk masana da aka yi a tarihi, duk masana da aka yi salaf min ahli al-ilmi bit ta'wil, waɗanda suka san fassaran alqur'ani, faqad ajma'u fi qaulillahi fi rumi. Wannan aya ta 30 ta suratul Rum, malaman sunna karkab sun ce abin da Allah yake gaya mana innaha dinul Islami. Allah yana magana ne akan cewa ya gina halittar mutane akan addinin musulunci. Idan aka ce fitratallah allati fatara nasa alaiha, fitratallah ma'anarta dinullah, dinul islam. Halittar Allah, Allah ya ɗora ta ne akan addinin musulunci, allati fatara nasa alaiha. Saboda haka duk mutane Allah ya musu wannan halitta ne akan tafarki na addinin musulunci. Ya ce malaman sunna kaf sun yarda da wannan. Akwai kuma hadisin da ya zo a Sahih Bukhari, babu idza aslama sabiyu, hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min mauludin illa yuladu alal fitra. Babu wani jinjiri face ana haihuwarsa ne akan addinin musulunci. Kaga wancan lafazi ya zo kullu mauludin yuladu alal fitra, ma min mauludin illa yuladu alal fitra. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu ma'ana kullu mauludin yuladu alal fitra. Sai ya ce ma min mauludin illa wa huwa alal millati. Wannan riwaya ce ta al-Imam Muslim. Babu wani wanda za a haife shi face yana faɗowa duniya ne akan tafarkin musulunci. Hadisin ya zo cikin al-Musnad, lafazinsa kullu mauludin yuladu alal fitra. Duk wani yaro da aka haife shi a duniya ana haifuwarsa ne akan addinin musulunci, akan tsarin musulunci. Fa abawahu yuhawwidanihi wa yunassiranihi wa yushrikanihi. Iyayen yaron su suke sa ya zama ba Yahudi ko ya zama Kirista ko kuma ya zama to kafiri. Amma yaro da ake haihuwarsa yana tahowa duniya a matsayin musulmi ne. Abul Abbas al-Qurtubi mai sharhin al-Mufhim a mujallar 6 shafin 675 ya ce ma'anar waɗannan hadisan, inna Allah ta'ala khalaqa quluba bani Adam. Waɗannan hadisai da aka samu daga Annabi, abin da suke karantar da mu, wato shi Allah ya halicci zukatan ‘yan adam mu'ahhala liqabulil haqqi. Zuciyar ɗan adam Allah ya halicce ta, an shirya ta da ta ji gaskiya za ta karɓa. Haka Allah ya shirya ta. Wato ka san komai akwai tsarin da Allah ya mishi. Kamar misali, Magnet, in ba ƙarfe magnet ba ne, in ka samu ba za ka ga yana jan wani ƙarfe ba. To zuciyar ɗan adam da Allah ya halicce ta, sai ya sa mata wani ƙarfi kamar na magnet. Duk inda gaskiya take, zuciyar tana son zuwa, tana son ta karɓi wannan gaskiyar. Kama khalaqa a'yunahum wa asma'ahum qabila lil mar'iyati wal masmu'ati. Da ya halicci idanunka, sai ya sa ma idanunka wani ƙarfi, duk wani abin gani idonka yana son ya gan shi. Da ya halicci kunnuwanka, sai ya sa maka wani ƙarfi na ji, kunnuwanka suna son su ji sauti. Kenan zuciyarka tana son ta karɓi gaskiya, idonka yana son ya ga abin kallo, kunnuwanka suna son wato su ji abin ji. Yanda Allah ya tsara halittar mutum, wannan shi ake nufi da fitratullahi allati fatara nasa alaiha. Fama damat baqiyatun ala zalika alqabul. Shine manzon Allah ya ce to idan ka ƙyale yaro yanda ya zo duniya, ka ƙyale shi ya tashi, kar a ce mar ka zo musulunci, yana tashi zai karɓi addinin musulunci, saboda zuciyar tana nan yanda Allah ya tsara ta, duk inda ta ga gaskiya za ta karɓa. Wa ala tilkal ahliya adrakatil haqqa wa dinul islam huwa dinul haqqi. Addinin musulunci shine addinin gaskiya. Saboda haka yasa zaka ga har ma yaron idan ya girma, iyayensa suka mai da shi kafirai, idan dai Allah ya nufe shi da shiriya, sai kaga sai ya shiryu. Shi yasa zaka ga a duniya a yau babu addinin da ake karɓansa kamar addinin musulunci. Me yasa? Saboda dinul fitra, addini ne wanda ya dace da ɗabi'a ta ɗan adam, halittar kama an gina ta ne akan shi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa jabalallahu al-khalqa ala ma'rifatihi. Allah ya riga ya ɗora halittan ɗan adam akan cewar ya san waye shi Allah. Saboda ka koda ba a turo annabi ba, wallahi halittar da Allah ya maka kai kanka ta ishe ka hujja kasancewar akwai Allah. Ko da Allah bai turo annabi da manzanni ba, wanda ya faɗa mana. Manzon Allah ya ce fama jalathum shayatin. Don haka zai zamanto in ka ga mutum ya bar gaskiya, to shaidani ne ya rinjaye shi. Akwai hadisin Iyadu bin Himar al-Mujashi'i, ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hudubarsa. Wani hadisin nashi yana da tsawo, amma mun datse. Yana Sahihu Muslim, babu sifatin lati yu'rafu biha fi dunya. Wannan hadisin inda zaka same shi, kafin Annabi ya ƙara hadisin sai da ya bayyana siffofin 'yan aljanna da siffofin 'yan wuta. Hadisin yana da tsawo kuma yana da albarka ƙwarai. A wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayani, ya ce to Allah da kansa ya faɗa, inni khalaqtu ibadi hunafa a kullahu. Allah ya ce ni na halicci bayina gaba ɗayansu duka ‘yan adam, na halicce su masu iya karkatawa zuwa ga gaskiya. Saboda ka duk sa'ilin da ka ji gaskiya za ka gane, sai dai ka ƙibi da gangan, amma in ka ji gaskiya ka san gaskiya ce. Wa innahum atathum shayatin. Sai manzon Allah ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce shaidanu suke zuwa ga mutane, fajtalathum an dinihim, su raba su da addinin su, wa harramat alaihim ma ahlaltu lahum, su haramta musu abin da na halatta musu, wa amarathum an yushriku bi ma lam unazzil bihi sultana. Shaidanu ke sa mutane su yi shirka da ni abin da ban saukar da wata hujja akai ba. Yana Sahihu Muslim, babu sifatin lati yurafu biha fi dunya. Wannan babi musamman al-Imam Muslim ya ware, ya ce ta inda zaka iya gane makomar mutum ma daga duniya, ya za ka yi ka gane dan wuta daga duniya, sai yayi babi, sai ya kawo waɗannan hadisai din saboda bayanai da aka samu daga manzon Allah. To kusan duk malaman sunna abin da suke tabbatarwa, wannan ayar Allah yana gaya mana ya halicci ɗan adam a kan tsari na karɓan addinin musulunci. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya tabbatar da wannan a littafin Shifa'ul Alil, yana mujallal nabi shafi na 309. Laysa al-muradu annahu kharaja min batni ummihi ya'lamu ad-din. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce Kar ka ɗauka wai idan an haifi jinjiri, jinjirin yana fitowa daga mahaifa ya san addini, yana da ilimi, ba haka ba ne. Babu wani wanda yake zuwa duniya da ilimi sai wasu kaɗan waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓe su, kamar Annabi Isa alaihi salam, wanda ya bashi manzanci yana yaro ɗan ƙarami. Amma ayar Alƙur'ani ta gaya mana ƙa'ida, aya ta Suratul Nahl, aya ta 78, Allah maɗaukaki ya ce: "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an." Allah ya fitar da ku daga cikunan uwayenku. Allah ya fitar da ku a lokacin da aka haife ku, la ta'lamuna shay'an, ba ku san komai ba. Kaga kenan ba a haihuwar mutum da ilimi. Idan aka ce fitratullah, ba wai ɗan adam ya zo da sanin akwai Allah ba ne, halittar tashi ce Allah ya tsara ta ta yanda za ta iya sanin Allah. Amma ba wai mutum idan ya zo duniya yana zuwa ne da ilimin cewa ya riga ya san Allah, a'a, babu. Wannan aya ta tabbatar mana cewa babu abin da mutum yake sani a lokacin haihuwarsa. Walakin al-murada anna fitratahu muqtadiya li ma'rifati dinillahi, dinil islam wa mahabbatihi. Abinda Allah yake karantar da mu, ya halicci ɗan adam ta yanda ɗan adam zai iya sanin akwai Allah, zai iya sanin akwai Allah. Fa nafsul fitra tastalzimul iqrar wal mahabba. Saboda ka asali halittan ɗan adam, ita kanta halittan tana tabbatar da dole ne mutum zai yi ikirari da mahaliccinsa, sannan kuma za ka ga kana son ka san abin da ya shafi shi Allah Tabaraka wa ta'ala. To ya zo cikin bayanin al-Imam Nawawi shi ma, sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 16, shafin 207. Al-Imam Nawawi ya ce: "Wal asahhu anna ma'anahu anna kulla mauludin yuladu mutahayyi'an lil islam." Duk yaron da aka haife shi, an haife shi ne yana zuwa da shirin zai karɓi addinin musulunci. Wannan ita ce asali halittar da Allah madaukake ba mu kowane ɗan adam. Wa in kana abawahu kafiraini jara alaihi hukmuhuma fi ahkamid duniya. Domin haka a ka'ida ta musulunci, idan kafiri ya haifi yaro, wannan yaro ya taho ne asali akan ɗabi'a ta yadda da addinin musulunci, amma tun da ya tarar da iyayensa kafirai ne, to wannan yaro a ƙa'ida ta musulunci shi ma kafiri ne. Saboda haka misali, yaron kafiri ba zai mutu sannan makwabcinsa musulmi ya ce, "Ba ni yaro mu je mu yi mai jana'iza ba, saboda ai ɗanka musulmi ne." La, baka isa ba, babu wannan a sunna. Abinda shari'a ta ce, yaro yana bin addinin ubansa, yaro yana bin addinin mahaifinsa. Saboda haka ana hukunta addinin yara da addinin iyaye. Wannan shine abin da manzon Allah yake nufi da cewar iyaye sun batar da yaro. Fa in salima minhu istamarra alal haqqi. Idan yaro yayi sa'a iyayensa ba kafirai ba ne, to sai kaga ya ci gaba da tabbata akan wannan gaskiya ta farko na halittar da Allah madaukake ya masa. Wal muradu tamakkunun nasi min al huda fi asli jibilla. Shine al-Imam an-Nawawi ya ce abin da Allah yake karantar da mu, dan adam ba shi da hujjar da zai kafa ma Allah a ranar tashin kiyama na cewar Allah bai sanar da shi gaskiya ba. Halittar kama Allah ya yi ta ta yadda za ta karɓi gaskiya, halittar ɗan adam. Falau turikal mar'u alaiha lastamarra ala luzumiha wa lam yufarikha ila ghairiha. Saboda haka ita gaskiya guda ce, a kanta Allah ya halicci ɗan adam. Allah ya tabbatar da mu akan wannan gaskiya har zuwa haɗuwar mu da shi. Sai ya ce munibina ilai.
منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين.
Munibina ilai, ku ringa karkato rayuwarku zuwa ga Allah. Me ake nufi da munibina? Munibina kalma ce ta al'inaba, ma'anar ta'arruju'u ilallahi, mu riƙa komawa ga Allah. Idan an ce mu riƙa komawa ga Allah, duka al'amuranmu mu riƙa duba Allah a cikinsu. Duk wani abin da ka sa a gaba, ka tabbata akwai Allah a cikin wannan abin. Gida za ka gina, dubi Allah. Sana'a ce kake yi, ka dubi Allah.
Me aikinka? Ka dubi Allah. Mu ringa waiwayar Allah, shine munibina ilai, mu ringa waiwayarsa. Ya ce wattaquhu, kuma mu riƙa kiyaye shi, saboda akwai ranar rabuwa da duniya, kuma dole sai mun koma ga shi Allah nan. To za ka samu wani tsarin rayuwarsa gaba ɗaya babu Allah. Ko aiki yake cewa na ka ji tsoron Allah, sai ce aikin ba na Allah ba ne, shi ba aikin Allah yake ba. Akwai masu faɗin irin wannan kalma, ya ce maka ai ba aikin Allah yake ba. To kaga wannan ya saba ma umarnin Allah. Munibina ilai, duk abin da kuke yi ku koma ga Allah. Wattaquhu, ku riƙa kiyaye Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk abin da kake yi kazancewar kana neman sanin hukuncin Allah akan wannan al'amarin. Wa aqimus salata, kuma ku tsaye da sallah. Wala takunu minal mushrikin, kar ku kasance cikin masu shirka da Allah. Suwaye?
من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون.
Min alladhina farraqu dinahum, kar ku yadda ku zan ku rarraba addinin ku, kuna cikin waɗanda suka rarraba addinin su. Wa kanu shi'an, sun zamanto ƙungiyoyi. Kullu hizbin, kowace ƙungiya, bima ladaihim farihun, suna farin ciki da abin da suke riƙe da shi. Wannan nassi ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. In ka dubi tafsirin Ibn Kasir da yake fassara wannan aya, Ibn Kasir ya ce fa ahlul adyani qablana, waɗanda suka yi riko da addini kafin zuwan Annabi Muhammad, ikhtalafu fi ma bainahum, suma sun samu saɓani. Wato rarrabuwan kai ba wai daga a yanzu ya fara ba. Rarrabuwan kai ya tabbata tun a zamanin annabawan farko. Manzon Allah ya faɗi wannan. Ala ara'in wa milalin batila wa kullu firqatin minhum taz'umu annahum ala shay'in. A zamanin da mabiya annabawa kawunan su sun rarrabu, aka samu ɗariƙu, ƙungiyoyi daban-daban, kuma kowace ƙungiya tana ƙorafin ita ce take riko da gaskiya. Wa hadhihi al-umma, annabi ya ce to al'ummarsa ita ma, al'ummar Annabi Muhammad, aidan ikhtalafu fi ma bainahum ala nahilin. Mabiyan manzon Allah su ma kawunan su zai rabu. Kulluha dalala, duk ɗariƙar da aka samu, duk wata ƙungiya da aka samu, gaba ɗayansu suna cikin ɓata, illa wahida, sai dai guda ɗaya. Wacce ce guda ɗaya? Sai Ibnu Kasir ya ce wa hum Ahlus sunnati wal jama'a, su ne Ahlus sunna da kuma aljama'a. Ashe ba ƙungiya ma'anar suna ake la'akari da shi ba, ana la'akari ne da alamar aƙida, alamar aƙida. Saboda haka in mutum yana tare da Ahlus sunnati wal jama'a almutamassikuna bi kitabillahi wa sunnati rasulih, an yi riko da alqur'ani, an yi riko da sunnar Manzon Allah, wa bima kana alaihi sadrul awwalu, nan ma bai isa ba, sai ka yi riko da abin da sahabbai suka riƙe, wa tabi'ina, ka yi riko da abin da tabi'ai suka riƙe, wa a'immatul muslimina fi qadimi dahri wa hadisihi, sai ka yi riko da abin da shugabannin musulmai suka riƙe a zamanin da zuwa yau. Saboda an samu hadisi daga manzon Allah, an samu hadisi daga manzon Allah, sahabbai sun tambaye shi, ya Rasulallah, rarrabuwan kai wanda zai tabbata a tsakanin musulmai, wannan rarrabuwan kai wanda Allah ya tsawatar mana a kai, shin waye wanda zai tsira? Sai manzon Allah ya ba da amsa a dunkule, ya ce wanda ya yi riko da ma'ana alaihi yauma wa ashabi, wanda ya riƙe irin abin da na riƙe a yau ni da sahabbaina. Saboda haka in ka yi riko da irin abin da manzon Allah ya riƙe, idan ka yi riko da irin abin da sahabban manzon Allah suka riƙe, to za ka tsira. Allah ka samu iya tsira. Hadisin ya 343. Allah madaukake ce wa idza massan nasa durrun.
وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم ثم إذا منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون.
Munibina ilai. Allah ya sake ba da wani misali da yake nuna maka cewa mutane sun san akwai Allah. Wa idza massan nasa durrun, idan wata cuta ta samu mutane, idan aka samu wata babbar musiba, Allah ya turo wata musiba, wani babban bala'i, Za ka ga da rabbahum, duk sun koma suna kiran Allah, munibina ilaihi, an koma ga Allah biddu'a'i. Da musiba ta auku za ka gane cewa to jama'a mu koma ga Allah, ashe an san akwai Allah. Za a yi ta roƙon an koma ga Allah ta addu'a. Wa summa idza azaqahum minhu rahmatan, idan Allah ya ɗanɗana musu wata rahama, idza fariqun minhum bi rabbihim shirkuna, sai a samu wani sashi daga cikin su suna shirka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Ni'ima tana sa a yi shirka ga Allah, amma musiba tana sa a koma ga Allah. Liyakfuru bima atainahum.
ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون.
Liyakfuru bima atainahum, wato lalle suna kafircewa game da ni'imar da muka ba su. Mutumin da zai samu ni'ima ya saba ma Allah, kaga ya kafirce ma wannan ni'ima, yayi butulci. Kuma abin da ke faruwa kenan, idan kaga mutane suna kuka to musiba ce ta same su. Amma idan ni'ima ta same su, ba sa yin wani abu banda faɗa da Allah, suke faɗa da Allah, suke shirka ga Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda su butulce ma Allah ni'imar da ya ba su. Shine Allah ya ce fatamatta'u, ku dan ji daɗi, fa sawfa ta'lamuna, da sannu za ku sani, za ku sani, za ku san halinku a ranar tashin kiyama. Am anzalna alaihim sultanan.
أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون.
Am anzalna alaihim sultanan, ko dai mun saukar musu da wata hujja ne? Allah ya taɓa kawo wani dalili, fa huwa yatakallamu, wannan dalilin shi yake bayani bima kanu bihi yushrikuna, abin da suke ta shirka da Allah da shi. Wato suna da wani dalili wanda suka riƙe, ai Allah ya taɓa saukar da hujja akan cewar a mai shirka. Don haka riko da wannan hujja ya zamanto dalilin da yasa suke shirka ga Allah a duniya. Allah bai taɓa izini a yi shirka ba. Inna Allah la ya'muru bil fahsha. Allah bai taɓa umarni a yi kafirci ba, Allah bai taɓa umarni a yi fasikanci ba, Allah baya umarni da alfasha. Wa idza azaqana an-nasa rahmatan farihu biha.
وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون.
Wa idza azaqna an-nasa rahmatan, idan muka dandana wa mutane wata rahama, farihu biha, sai su yi farin ciki da wannan rahama ta Allah da ta zo. Wa in tusibhum sayyi'atun bima qaddamat aydihim, idan ko wata musiba ta same su ta dalilin abin da hannuwansu suka aikata. Kaga ya gwada cewar in kaga fitina ta zo to mu muka jawo, amma rahamar Allah takan zo ba tare da ɗan adam shi ya jawo ta ba. Da farko Allah ya ce idza azaqna nasa rahmatan, kaga kenan ba su suka jawo rahamar ba. Allah yana kawo rahama ba wai dan halin mutane ba, amma musiba fa ba ta zuwa sai ta dalilin abin da mutane suka aikata. Shi yasa ya ce wa in tusibhum sayyi'atun bima qaddamat aydihim, mutane ne suka jawo musiba, idahum yaqnatuna, sai kuma gashi sun yanke tsammanin rahamar Allah. So yanke tsammani shi ma babban laifi ne. Komai tsananin fitina ka ringa tsammanin Allah zai kawar da wannan fitina ba da dadewa ba. Kar ka zama mutum mai yaɗa sharri, ya ce halin da ƙasa ta shiga ai har abada ba za ta fita ba. A wannan bai dace da musulunci ba, kuma haramun ne. Komai muni an sani mu ke jawo musibar, mu ne. Shi yasa Allah ya ce wa in tusibhum sayyi'atun bima qaddamat aydihim, musiba ta same su ta dalilin abin da hannuwansu suka aikata. Duk da haka kar ka yanke tsammanin rahamar Allah. Shine Allah ya ce idahum yaqnatun, sai kaga sun yanke tsammani, ai ba za a sake samun zaman lafiya ba, ba za a sake samun ci gaba ba. Wannan ba gaskiya ba ne. Musulmi ya kasance kullum mai fatan ya samu alkhairi, kuma duk sa'ilin da musiba ta auku ka ringa hararo wannan musibar kamar ta wuce ne, da izinin Allah za ta wuce. Wato kar ka yadda zuciyarka ta riƙi yanke tsammani na rahamar Allah, saboda babban laifi ne. Allah ya kare mu. Awalam yarau anna Allah
أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم
Awalam yarau, yanzu mutane ba sa gani, annallaha yabsutu rizqa liman yasha'u, Allah yana shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama, wato ya bashi dukiya mai ɗimbin yawa. Idan Allah ya kaddara za ka samu kuɗi, abu ne mai sauƙi. Wa ya ƙadiru, kuma Allah yakan ƙuntata ma wani ya hana shi. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yu'minun. Lalle cikin waɗannan akwai ababen lura ga waɗanda suka yi imani. Don sai mumini ne ke yadda da kaddaran Allah. Mumini sai mai imani yake yadda da cewa ba ka samu sai ta hannun Allah, kuma ba ka rasawa sai ta hukuncin Allah. Shine sai Allah ya ce fa'ati zal qurba haqqahu.
فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون.
Allah madaukake ce fa'ati zal qurba haqqahu, ka bawa makusanci hakkinsa. Zal qurba shine makusanci, ka bashi hakkinsa. Wal miskina, da talaka, wabna sabili, da matafiyi. Zalika khairul lil ladina yuriduna wajha Allah. Yin haka shine alkhairi ga waɗanda ke fatan su dace da fuskar Allah. Wa ula'ika humul muflihuna, kuma waɗannan su ne masu tsira a ranar tashin kiyama. Wannan ayar ita ke tabbatar da makusanta suna da haƙƙi akan mutum. Makusanta suna da haƙƙi akan mutum. Wannan ita ce fahimtar Sayyiduna Umar bin Khattabi, Allah ya ƙara masa yarda, da wasu daga cikin tabi'ai kamar Abdurrahman bin Abi Laila, kamar Hassan bin Salih, aka gangaro su al-Imam Ahmad bin Hanbal. Manyan masana suna cewa makusantanka suna da haƙƙi akan dukiyarka. Shi yasa Allah ya ce zal qurba, makusanta, tajibun nafaqatu li kulli mu'sirin ala kulli mu'sirin. Duk wanda ke kusa da kai idan ya kai ga hali na gagara, to hakkinsa yana dawowa kanka idan kana da halin. Wajibi ne musan da haka. Duk mutumin da yake kusa da kai, tajibun nafaka li kulli mu'sirin, yana kusa da kai ya shiga hali na ƙaƙanikayi, ba abin da ya rage masa banda halaka, kai kuma kana da halin da zaka taimaka, to babu shakka akwai hakkinsa a kanka. Idza kanat millatuhuma wahida wa kanu yatawarasani. Amma akwai sharuɗa da malamai suka gindaya. To wannan yana gwada cewar duk wanda ke kusa da musulmi yana da wani hakki na musamman, amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu matakai na wannan kusanci ɗin. An samu ta hadisai kamar guda biyu. Akwai hadisin al-Miqdam bin Ma'di Karib wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yusikumullahu bi ummahatikum, Allah yana muku wasiya ku riƙe uwayenku. Inna Allah yusikum bi ummahatikum summa yusikum bi abaikum. Sannan Allah yana muku wasiya ku riƙe iyayenku ubanni, ku riƙe uwayenku, ku riƙe ubanni. Thumma bil aqrabi fal aqrab, sannan ku riƙe mafi kusa sai kuma wanda ya fi kusa. Kaga manzon Allah kamar yana fassara mana fa'ati zal qurba haqqahu ne. Waye yake kusa? Ana duba wanda ya fi kusa da kai. Idan an kula da shi to sai kuma wanda ke bin bayansa. Sannan akwai hadisin Jabir, manzon Allah yake gaya ma wani sahabi, ibda bi nafsika fatasaddaq alaiha. Da farko idan kana da dukiya, wanda ya zama wajibi ka kashe mar kuɗi shine kai kanka, ka tabbata ka ciyar da kanka. Fa in fadala shay'un, sai ya zama an samu ragowa, fali ahlika, to matarka ce. Kaga wannan shi yake karantar da mu idan halaka ta zo, ya zamanto ruwa ne kofi guda a hannunka. Abinda musulunci yake karantar da mu, ga ruwa kofi guda, ga ka ga matanka ga 'ya'yanka, kuma duk suna jin kishi, kuma duk za a mutu, wa zai fara sha? Kaga kai zaka ce a bawa yaro ko? A'a, manzon Allah ba haka ya ce ba. Manzon Allah ya ce ibda bi nafsika. Kuma wannan ita ce ka'ida ma ta ceton rayuka, don hatta turawa sun tabbatar da wannan. Saboda idan uban bai sha ba, sai ce ba zan sha ba, barin ba yaro. Ba mamaki yaron nan da ka bayar Idan ka bashi wannan ruwa, yaro ba zai mutu ba, amma kai da ka ƙi shan ruwan za ka mutu, matarka ma za ta mutu. Waye saura? Yaro. Yaro kuma bai da wayo, zai iya riƙe kansa? Kaga kenan an yi kwanan keso. Saboda ka yaron ba zai iya riƙe kansa ba, amma in kai ka fara sha ka samu kuzari, to ba mamaki dama ka sani akwai wata rijiya kusa, za ka iya rugawa ka nemo ta inda za ka ba mu sauran duk sai a cece su. Manzon Allah ya ce hakkinka shine farko, sai wa? Sai matarka, in ji manzon Allah. Wa in fadala an ahlika, idan ya zamanto iyalan gidan ya zamanto ka kula da su, falizi qarabatika, falizi qarabatika, to makusantanka su za a duba, waɗanda suka fi kusa da kai. Fa in fadala an zi qarabatika, idan aka waye gari mafi kusa da kai din su ma ka wadata su, manzon Allah ya ce to fali kaza wa kaza. Manzon Allah sai ya ce to sai a bayar dama da hagu, ana duba dai waye fi kusa a taimaka mishi kafin na nesa. Hadisin yana Sahihu Muslim, shine hadisin 997. Hadisin ya fassara mana wannan aya ta Suratul Rum. Annabi ya tabbatar da cewa akwai hakki wanda ke kan ɗan adam game da makusantansa. Kaga wannan ba bai shafi dukiyar zakka ba, kar ka ɗauka zakka ce, ba zakka ba ce. Idan dai kana da hali, to makusantanka ɗin nan ba daidai ba ne ka ƙyale su su tagayyara. Za ka samu mutum yana da hali, amma mahaifinsa yana jinya, magani ya gagare shi, maganin da mahaifin zai saya ya gagare shi, har ta kai ga wannan mahaifi na shi ya rasu, shi kuma yana da dukiya, kaga bai ba da hakkinsa ba. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu kenan. Don haka malaman suna da yawa sun tabbatar da wannan, kamar Ibnu Hazmi a littafin Al-Muhalla yana cewa malaman suna misali da Ibnu Hazmi ta inda maganganunsa suka dace da bayanai na salaf. A littafin Al-Muhalla, mujallar na 4, shafi na 282, ya ce fardun ala kulli ahadin minar rijali wan nisa'i alkibari was sigari an yabda'a bima la budda lahu minhu wala ginan anhu bihi min nafaqatin wa kiswa. Wajibi ne ya zamanto kana kulawa da hakkokin makusantanka ala hasabi halihi, gwargwadon halinka da kuma dukiyar da kake da ita. Ka fara da wa iyalan gidanka. Idan Allah ya taimaka ka wadata iyalan gidanka, falillahi alhamdu. Ba hakkin wani baya hawa kanka sai ya shiga kakani kai, don akwai sharuɗa wanda malamai suka yi magana a kai, kamar Al-Usaimin a littafin Asharhul Mumti', a littafin Asharhul Mumti' Al-Usaimin ya yi magana wanda magana tana mujallar na 4, tana mujallar na 6, mujallar na 6, shafi na 57. Ya ce akwai sharuɗa. Sharaɗi na farko, sharuɗan nan guda huɗu ne. Na farko, ginal munfiki, inda kana da hali. Idan kana da hali, to makusancinka kar ka yadda ya shiga hali na ƙaƙani kayi baka taimaka mishi ba. In baka taimaka mishi ba, to ka babu shakka kayi laifi a wajen Allah. Ya zama ginan munfiki, kai da kake kusa da shi kana da hali. Na biyu, hajatul munfaqi alaihi, shi makusancinka ɗin nan yana cikin buƙata ko baya ciki? Alal misali, kana da iyayenka suna da rai, uwa da uba, amma iyayenka suna da ƙarfi, babanka ya riƙe kansa, yana da gidan shi, yana da aikinsa da sana'ar shi da komai, yana ciyar da iyalansa, to hakkinsa bai hau kanka ba, bai zama larura ba, bai zama liability ba kenan. Amma daga lokacin da ya zama ba zai iya ba, ko don rashin lafiya ko talauci, to hakkinsa ya dawo kanka. Kai kuma fa, ya za a yi hakkin ya dawo kanka? Ana la'akari da ginal munfiki, shin kana da halin? In kana da hali, to dole ne ka ɗauko iyayenka ka rungume su. Amma idan ba larura suka shiga ba, kaga kenan ba ruwanka da su. Kana da dukiya, hakkin ƙaninka baya hawa kanka sai ya shiga halin ƙaƙanikayi. Idan ya shiga halin ƙaƙanikayi ta yanda babu sarki, ba mai iya taimakon shi sai wannan ɗan uwa, kuma kana da halin, to babu shakka taimakonsa ya zama dole a kanka. Na uku, ittifaqud dini, dole a samu daidaituwar addini. Alal misali, kai musulmi ne, kana da ɗan uwa shi kuma kafiri ne.
Shi wannan ɗan uwa naka ya shiga wani yanayi, yana buƙatar taimako. To fahimta ta farko, malamai sun samu saɓanin fahimta a nan. Fahimta ta farko ana cewa babu hakki na taimako tsakaninka da shi saboda musulunci ya raba tsakaninku, tunda akwai bambancin addini. Amma fahimta ta biyu, ko da addini ya raba tsakaninku, tunda akwai dangantaka na jini, dole sai ka taimaka mishi, sai dai inda taimakonka zai zamanto ƙarfafawa gare shi akan aiki na sabon Allah. Sai ya ce na ƙarshe, sharaɗi na ƙarshe, an yakuna munfiqi warisan lil munfaqi alai. Yaushe ne yake zama dole a taimaka wa makusanci? Sai malamai suka ce idan akwai gado a tsakani. Idan babu gado a tsakani baya zama dole. Amma waɗannan su ne matakin farko wanda aka samu sharuɗa guda huɗu ɗin nan. Na farko, kai da ya zamanto za ka taimaka ɗin ya zama kana da hali. Na biyu, wanda za a taimaka wa ɗin ya kasance yana cikin larura, amma idan baya larura bai zama dole ba. Na uku, ya zamanto addininku ya zo ɗaya. Na huɗu fa, ya zamanto akwai gado a tsakaninku. Idan gado yana shiga tsakaninku, to taimakon mutumin yana zama dole. Waɗannan ayoyi da suka zo a cikin Alƙur'ani suna tabbatar mana da haka. Wannan aya ta Suratul Rum tana kama da aya ta 26 ta Suratul Isra. Aya ta 26 ta Suratul Isra'i, Allah maɗaukaki ya ce wa ati zal qurba haqqahu. Kaga nan ya ce fa'ati, can kuma wa'ati. Wa ati zal qurba haqqahu wal miskina wa ibn sabili. Ya ce ka ba ma makusanci hakkinsa da kuma talaka da kuma matafiyi, wala tubazzir tabzira. Sannan akwai aya ta uku tana Suratul Nisa'i, aya ta 36, wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba. Kaga aka ce wa bizil qurba, nan ma Allah ya kawo maganar kusanci. Wal yatama wal masakin wal jari zil qurba wal jari junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabili wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Wannan ya samu sharhin malamai daban-daban, sun dai tabbatar akwai hakki a tsakaninka da makusantanka. Matakin farko su ne waɗanda ya zama akwai dangantaka. Mataki na biyu fa shine kusancin nan ko da ba na dangantaka ba ne, idan da ya zama mutum yana kusa da kai bayan da zai ya shiga wani hali, idan akwai yadda za ka taimaka, wajibi ne ka taimaka mara. Wannan ya zo cikin bayanin Ibn Qayyim a littafin Ahkam Ahli Zimma, mujalla na 2, shafi na 794. An ce akwai hadari, saboda haka za mu takaita. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa lada cikin abin da muka faɗa, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. Akwai waɗanda suka rubuta tambayoyi, sai su yi haƙuri zuwa gobe insha Allah ta'ala. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.